Kai ɗan tasha, ɗan gani gatsiya, ɗan Allah ba ni babu zanin goyawa, ɗan gidan abun kwari, ɗan warware, ɗan titi. Na rantse da girman Allah, Mubarak Uniquepikin, ka fitar ga sabgata. Abin da ya sa ka ga na ɗaga maka kafa, saboda mutane suna mun call, suna mun magana, suna cewa faɗa ba girma na ba ne ba. Ni ba faɗa nake ba. Duk mutumin da ya sani a TikTok ya san bana faɗa. Ba ni da lokacin da zan tsaya in cacan baki da mutum. Idan talauci ne yake cinka, ka turo account number ka a maka alherin da aka saba yi wa wasu. Amma idan har ka ce wai ni zaka kai, kai wane ne? Wane ne kai? Me ka tara? Me ka ajiye? Waye gatanka? Waye tsaya maka? Kai wane ne? Kai dan gidan uban wane ne kai? Na fika tashanci, na fika hauka, na fika tijaranci, na fika hauka. Haukan nan da rashin hankalin nan mun iya ta, shiru muke yi, ba ma yi ne. Ka shiga hankalinka. Idan har ka ce za ka ja da ni, na rantse da girman Allah za a ji mai kai fiye da yadda kake tunani. Wallahi za ka ciwo kanka sarƙa da kai da yan uwanka. Banda masifa da tashin hankali, na ɗaya ba following ɗinka nake ba, ba comments ɗinka nake gani ba, ba likes ɗinka nake gani ba, amma saƙon yau daban, na gobe daban. Ka sa amin a WhatsApp, ka sa amin a Instagram, ka sa amin a TikTok. Mutane suna gani kamar ni ma ne ko kuma na shiga game ɗin da ka saba yi da mutane ne. Ni ba irin mutanen ne za su shiga game ɗin da kake yi ba ne ba. Ba ni da lokacin ka, ba neman followers zo yi TikTok ba. Ina da followers, ina da followers ina ka gani, ba wai neman followers zo yi TikTok ba. Barantana a ce na kula ka ne saboda ina neman followers. Da kake cewa in zo mu haɗu da kai ƙarfe 11 da daddare mu zo mu, ina da lokacin ka dai? An faɗa maka ni irin ka ne da bani da aikin yi kurin sai in je in ta faɗa? Wallahi sai dai in sa a maka shegen duka. Idan kuma kai ka cika tantirin ɗan iska, ka cika tantirin tijararren ɗan iska wanda ya sha nonon uwarsa, idan ka isa, ni zan tura maka da location, ka zo ka same ni. Duk ranar da ka zo ka same ni a inda nake, ni kuma na maka alƙawari sai an sare min kafarka da hannuwanka. Idan kuma ba a sare min kafarka da hannuwanka ko, wallahi a canja min suna. Ni ba Mashkur ba ne. Daga ranar na daina TikTok kuma na ba da account ina. Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, waye kai? Waye kai? In ka saba barazanta wasu, wallahi ni baka isa ka barazanta ni ba. Ka shiga hankalinka, ba wasa nake maka ba. Idan ka ɗau abin nan wasa, ni ba wasa nake yi maka ba. Ina ganin abubuwan ka da dama, duk abubuwan da kake turo min, da text ɗin da kake turo min, da wasu wanda kake sa suke yin magana, su wani discipline master da sauransu. To wannan zancen yanzu da nake so in maka cut up ɗin shi, baby ba ta cikin wannan zancen. Baby ba ta cikin wannan zancen. Da ka je ka tura mata abin da ka tura mata jiya da muka haɗe ta, ai na buɗe wayar ta kuma na ga abin da kace. Kana tunanin ban gani ba ne ba? Ita ma kuma na sa ta yi blocking ɗinka. Idan har ta kuskura ta buɗe ka daga cikin block ɗin nan, wannan rigimar da kuka je kuka yi dan kun je police station, kuma ka sa an kira ni zo police station, an faɗa maka police station tsoro za ta bani ko menene? Police station tsoro za ta bani ko menene? Abin da nake so in sanar maka wanda shine baka sani ba, ka jirayi kira ranar Monday. Abin da yasa ba za a kira ka yau saboda an riga da an shiga weekend, amma ka jirayi kira ranar Monday, za ka zo TikTok za ka ba su labari.
Abin da ya sa kuwa na ce muku ku bi masu son ku don Allah, ba gayu ba. Kun gani na bi gaye ban ji daɗi ba. Ranar wanka ba a ɓoyen TV, ko ba gaskiya ba? Kun ga sanadiyar gaye kuke gani na da rigar jikin nan. Sanadin gaye duk mai bibiya na an gani na ɗaura kambos. Kaf gidanmu daga su Jazuli su waye su waye su ne a cikin gidanmu. Ba gaye a gidanmu. Amma ni sabida bin gaye na zama gayiya. Eh mana, sabida gaye rigar jikina ma sanadin gaye. In ba haka ba, me ya haɗa Murjanatu Ibrahim da Felafilo Fela kenan? Ina muka haɗu? Ga attachment. Kun ga bin gayu, ni ban ga ranar wani bin gayu ba anan. Dole in faɗi gaskiya, gaye shine ifara jana muka je har bakin kasuwar Wambai nan, aka je aka siyo riga da wando, za a tafi casu. Aka je aka siyo. Ni ba ku yi haƙuri, yau gaskiya na zo tsagewa. Aka zo za a tafi casu, aka je aka siyo min riga da wandon nan, leggings, aka ɗaura min shi da riga a baya a sama. Na ratayo su na ɗora akan leggings ɗin nan, kuma na zo na keta ta unguwa. Kun ga ai sai a hankali. To shi yasa na ce bin gaye ba kuma laifi ba ne in dai kin bi gaye, in ya ce zai aure ki. Amma ni dai na san gayu al'amarin da wuya aure a cikin al'amarin su gaskiya. Duk wanda kika ga yayi aure a wannan age ɗin da kika ji ina gaya miki, ba gaye ba ne ba. Dama shi dai gashi nan bawan Allah ɗaya taso a gidansu, to da ya je ya kauce hanya sai ya nemi buƙatar aure. Akwai ire-iren wa'annan. Kuma sannan mu ma mata da muke biye wa gayu, eh mana, dole fa yau in faɗi gaskiya, dan ni kaina ban yi niyyar faɗa gaskiya ne, kawai abubuwan suna ta zuwa sai na faɗa. Kuma mu mata da muke biye wa maza, maza su suna da ɗan tsayin lokaci akan mu. Mu ka je, my time is very short a lot. Kun gane, lokacin mu ƙarami ne. Zaka bi mutum, zaka ga lokacin da ka fara bin wani, ka bi rayuwarsa ka haka taɓe, kana kina yar karama, amma hakkin girma kin taso kuma still yana nan. Namiji kenan.
To don haka ne dole in yi magana a daina biye wa irin irin wannan abubuwan. Sai ki ga kin tsofe, kin tsufa, namijin da kuka taso kuka yi rayuwa, aka ci wa shagare walle, aka ci uwar sabada, shi yana nan daram jiya yau ya karya a ɗakin kilishi, ba abin da ya same shi, yana rayuwarsa a haka. Ke kuma wani abun ma da zai yi a lokacin kunya kike ji ki yi, saboda ke kin girma. Kuma a haƙƙu ma in aka bibiya kin girme, ya girme ki nesa ba kusa ba, ya girme ki, amma kuma saboda age ɗinsa, kin gane ai. To mu time ɗin mu short ne, mu dinga kiyayewa. Ya za ka yi? Ka riga ka faɗa. Ni kaina har yanzu gashi nan, kai ki ji wannan, ni kaina har yanzu gashi nan ana tare da gayin, amma me za ka ce? Sai dai kai ta addu'a. Ni duk inda gayu suka kai sona, ni kawai dai ana rayuwa, saboda ni na ga illar gaye. Ku diba fa ku gani, media nake yi saboda gaye. In ya zo gurin ki zai ringa "I love you", ya danna waya yana kaza, ya zo ya zazzage.
To, rigima ta haɗa 'yan iska biyu a kan karuwa guda ɗaya. Shi Mubarak yana da karatun amma bai da ko sisi. Shi kuma Mashakur yana da kuɗin amma mugun jahili ne. To, Allah dai ya raba mu da irin wannan rigima haka.
To jama'a, ni ba yanzu zan yi aure ba sai na ajiye shegu guda 100 a gidanmu, 'yan dakan kuka ko to yana ajiye su zan yi aure.
Yau gani cikin soyayya ifdin ɗanka da ban shirya ba. Wata rana ifdin na shirya zan je na Kaduna ziyara wurin wata anti na Hajara, ana ce mata Samira. Na shirya ne tsautsau kayan da na sashi jiki ba kura. Na sa hula bisa kaina, ga agogo hannu na daura. Kayan da na sa yayi mini kyau, a madubi ne dubawa. Na ɗauki jakata ne ifdin daga ɗaki zan yi fitowa. Sai na ji kira a wayata, zan daga aka yo yankewa. Ni kuma wayar gashi ba kati da sai na bi in san kowa. Da zuwa na tasha na sa kati na kirawo wannan namba. Ashe Ahmad ne dan yayi mun flashin, ba wani ne ba.